Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai taken Mijin Rigimammiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like, comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Rigimammiya, babi na farko. A hankali yake tafiya da motar sakamakon yadda ya iske saitin bakin makarantar yaran ya cika, ya kuma batse da dandazon yaran da aka riga aka taso daga makaranta. Ya ɗan ja gajeren tsaki lokaci guda yana kallon tsadaddan agogon da ke hannun shi. Ya taka birki kamar yadda sauran masu ababen hawa 'yan uwan shi suka ja nasu birkin sakamakon dakatar da su da Yellow Paper ya yi. Ran shi ƙwarai yana a dagule, ko da yake ba abin mamaki ba ne ganin fuskar tashi babu walwala. Kusan dukkan na tare da shi sun san da haka. Duk da yake mutum mayen barkwanci, lokaci ƙanƙani ya koma kamar wani horo abin tsoro ga kowa saboda yanda yake cin magani kullum. Idanun shi suna manne da farin gilashi saboda yanda ya matsa ma idanun nashi da kuka, wanda har ya zuwa yau ɗin nan ya kasa daina kuka. Baya zato ko tunanin zai daina kukan rasa jigon rayuwar shi da yayi a cikin watanni 6 da suka gabata. Ya zuwa wannan lokacin ya zama abin tausayi ga kowa. To ai dole ne dukkan mai imani ya tausaya ma ɗan sangirin saurayin mai cike fal da ƙuruciya akan fuskar shi da dukkan sassa na jikin shi. Rashi yayi babba, rashin da yake ganin ba zai taɓa samun tamka ko madadinta ba. Zara Adam Ishaq, cikakkiyar budurwarsa da suka shaƙu tun yarinta. Shi ne ya ci kashinta da fitsarinta, ya goya ta a gadon bayan shi, ya mata soyayya da bai taɓa yi wa wani mahaluki a duniya irin ta ba. Rana guda ciwon mara ya fatali da rayuwar Zara ya zuwa barzahu. A daidai lokacin da ya rage saura rana 3 rak ɗaurin aurensu. Ya shiga ruɗu mara misaltuwa. Da yawa yadda an zata ya haukace, amma da yake Allah gafurin ne kuma rahimu, sai ya tashi kafaɗin shi ya kuma saka mishi dangana. Duk da ikirarin shi na daina kallon kowace ƴa mace da gashi tunda ya rasa Zara. ‘Yan mata da yawa sun sha kawo kansa gare shi, wasu iyayensu za su kawo talla, wasu text za su mai, amma har yau bai ga mai maye gurbin Zara ba. Ya shafi gefen fuskar shi da ya tuna Anisa, wacce ta nashe mishi kamar cingam saboda su. Diyar ƙawar Momi ce. Ya girgiza kai ba tare da ya ankare ba. Kamar an ce da shi ya kalli gefen damar shi. Ya hango ta cikin dandazon yara sa'anninta. Kamar sauran yara, akwai uniform blue da farin hijabi jikinta. Sai yar jakan makaranta saƙale a hammatarta. Wata mummunar faɗuwar gaba ta riske shi lokaci guda. Ya cire gilashin fuskar shi. Ya sake murza idanu, gaban shi na bugun goma goma. Daidai lokacin da ta tsallako gefen da yake yara sun ragu sosai. Tana tafe tana tsokanar yaran da ke gefe da ita. Sharaf idanunta suka sarƙe cikin na Ishaq, wanda tuni an ba su hannu, amma tsabar kallonta bai ma san an ba su hannun ba. Tarin ababen hawa da suke bayan shi suka addabe shi da hon. Hakan ya saka shi waigawa da sauri. Lokacin wani har ya yi mishi overtaking yana faɗin, "Amma kai wawa ne, idan kallon mata ka zo yi to ka ba mu hanya mu wuce, mu wucewa za mu yi." Ishaq bai tanka ba, ya gyara fakin mota. Zuciyar shi kamar za ta tsage saboda tashin hankali. Ganin ita yake kallo ya sa ta cewa da ƙawayenta, "Ummi Lolo, ku kalli ɗan ƙauye yana ta kallo na. Ku tsaya ku ga yadda zan mishi, gobe ba zai sake kallo na ba. Umma na ta ce mai kallon mutane maye ne." Sai ta lallaɓa kamar za ta wuce shi. Sai dai tana zuwa saitin shi inda ya sauke gilas ɗin motar ta tofa yawu. Cikin sa'a kuwa ya sauka akan fuskar shi. Sauran students 'yan uwanta suka saki baki suna kallon ta. Duk sun kasa tafiya. Yayin da su Ummu Lulu suka tsalle suna ƙyalƙyata dariya. Ita ma dariyar take don askwana ta bar wajen da gudu. Tana zuwa ta miƙa masu Ummu hannu suka tafa. Kafin ta ci gaba da yi ma Ishaq gwalo, tana saka hannayenta saitin kunnuwanta alamar oho. Ya mushe idanu ya tunano Zaran shi a irin wannan lokacin ta yi makamancin hakan gare shi. Lallai ba ta da maraba da Zara. Hannu ya saka ya lakace miyan ya sumbata. Zara daban take. Komai nata so yake yi. Bai ankare ba ya hango Zara can kusa da wani matashi irin masu tallar agwaluma ɗin nan. Ta marairaice fuska ta ce da mai agwaluma, "Kai, don Allah ba ni ɗaya." Mai agwaluma cikin mamaki ya kalle ta. Ya ce, "Ki bada kuɗi sai a baki agwaluma, 'yan mata." Su dai su Ummu Lulu sun ƙunshe baki suna son dariya, suna tsoron bala'in Zara.
Dan sun san akwai daro. Ta murguɗawa mai agwaluma baki. Na ce ka bani ɗaya kawai. Mai agwaluma ya fusata ya ce, tunda ubanki ya bani jari, me zai hana in baki ɗaya? Ta zaro ido, lala ka zagi ubana? Mai agwaluma ya yi tsaki. Ai kafin ya ankare tuni ta duma wawa uku ta sura ta fece a guje da faɗin, na ɗauka. Sauran yara da suke tsaye suka ce wawa. Tuni sun duma hannaye wawa. Tuni sun duma hannaye sun dumbuzi agwaluma. Ganin yara sun kwashe agwaluma ya saka mai agwaluma binta a guje bayan ya jefar da tiran da ya zama empty. Shegen gudu gare ta ko barewa ta shafa mata lafiya. Sauran yara suka ɗau ihu, sai Zara, sai Zara. Gaban Ishaq da ke kallon duk abin da ya faru ya buga da ƙarfi ya maimaita sunan Zara. Gudu take kamar wacce za ta tashi sama. Haka ta sha kwanan layinsu. Da yawa 'yan unguwar sun san halinta, na haka suna ganin ta suka fara dariya. Wasu na faɗin mai hali baya fasa halinsa. Zara. Sai da ta kutsa ɗan siɗaɗɗen lungunansu. Kana ta dakata da gudun tana luliya agwalumar a bango. Tana faɗin luliya luliya. Ɗanya a bakin baba da daɗi. Sai dai bata yi aune ba ta hango mai agwaluma a 330 ya kutso lungun. Hakan ya saka ta irisa faɗawa gidan kamar wacce aka cilla da kibiya. Umma da ke tsaye bakin banɗaki da buta a hannu. Zara bata san ma ta ingije Umma ba. Ta danna ɗakin ta gami da gargama sakata. Umma ta bi ta da idanu. Yayin da Anta Hafsa da ke tsaye gefe ta bi da tambayar lafiya za. Bata ƙarasa ba suka ga mai agwaluma ya faɗo gidan. Bai ko ta kansu ba ya rufa ma Zara baya zuwa ɗakin da take ciki. Anta Hafsa cikin mamaki ta tare shi da faɗin, lafiya malam, baka da hankali zaka faɗo cikin gidan matan aure ba ko sallama? Ya yi mata kallon banza. Ran shi yana zafi kafin ya ce, ai ba sallama ta kani ba. Wallahi sai an biya ni kuɗi na ko kuma in karya yarinyar can. Ya nuna ɗakin da Zara take ciki yayin da take leƙowa ta windo tana mishi gwalo. Ya kuma ƙufula. Anta Hafsa ita ma hararar shi take tana nuna mishi ƙofa. Get out. Ya kalle ta da jan idanun shi, ban san wannan yaran ba. Anta Hafsa ita ma akwai masifa. Dan haka ta miƙe da faɗa, ni zaka ma rashin kunya? Wato ka shigo gari ka waye, har yanzu jahilcin ƙauye bai sake ka ba. Idan laifi aka maka sai ka faɗa. Ta juya a fusace ganin yadda yake hararta yana mata ƙunƙuni. Bari in kira police, idan ya so idan ka je bayan kanta za ka yi bayanin abin da ya shigo ka gidan matan aure. Umma ta riƙe tana faɗin, me ya zafi Hafsa? Ban san ki da haka ba. Ki fara tambayar abin da Zara ta yi mishi. Don ba na raba ɗayan biyu, ita ce ta tsokane shi. Umma ta sake kwantar da murya tana tambayar mai agwaluma abin da ya faru. Idanun shi tab da hawaye yake ba mu Umma ba'asin inda komai ya faru. Umma ta gyaɗa kai tana faɗin, na san za a rina ai. Ni dai Zara ba zan miki baki ba. Sai dai in ce Allah ya shirye ki abin da kike yi. Amma na gaji. Na gaji da halinki, bari babanki ya dawo. A tattara a maida ki can ƙauye. In ya so ki ci gaba da halinki a can. Amma ni kam na gaji. Ta juya a fusace ta nufi ɗakin da Zara tuni ta danna mishi sakata. Anta Hafsa ta zuge jakar ta fiddo da 1000. Ta miƙa mai agwaluma tana hararar shi da faɗin, next time ka san yadda za ka yi magana da na sama da kai. Shi ma hararar ta yi sai dai bai tanka ba. Anta Hafsa ta dafa kafaɗar Umma wadda ta zauna zugui da damuwar da Zara ke saka ta a koda yaushe. Ta ce, Umma please, bana son ganin damuwar nan taki. Kina sane da lalurar da ke fama da ita. Umma kamata kina ma Zara addu'a ba wai yawan damuwa ba. Umma ta sauke numfashi, to yaya zan yi? Kina sane da halin yarinyar nan. Hatta da sunan da yaran unguwa suke kiranta da shi. Wai Zara'u mala'ikan yara. In kin mutu ba ruwan Allah wala kiriya. In kin mutu ba ruwan Allah wala kiriya jibgi kayan shi. Umma ta ci gaba. Sam idan kin ga na samu na ji sa'ida, to kuwa Zara ta tafi makaranta. To yanzu hatta da makaranta abin ya ci tara. Iya shege kullum sabon salo take fiddowa. Jiya Monday ta fara zuwa makaranta, JS1 take, amma wai bai fi wata 2 da shigarta ba. Yara bakwai ta fasa ma kai da dutse, da cire ma wata yarinya haƙori. Principal ta buge ta, shine ta tattara yaran. Bayan an tashi makaranta suka yi ma motar principal a tire da ƙasa, har suka fasa mata glass ɗin mota. Shine fa aka zo har gida. Da korarta suka yi, da ƙyar babanku ya samu ya mayar da ita. Suka amshe ta. Amma sai da ya biya kuɗin duka asarar da suka yi mata. Kin ga a yau ta ɗauko wata magana.
Anty Hafsat ta sauke ajiyar zuciya. Ni da Umma sai nake ganin kamar lamarin Zara fa akwai sa hannu. Wannan abin da take ba fa normal abu bane. Gaskiya is abnormal ne. Umma, ya kamata mu tashi tsaye. Yarinya sai ka ce ana kaɗa ta da ruwan hanji. Sam Zara bata ɗauko halayyar mu ba. Umma ta ce, ke ma kya faɗa. Ni da a ce ba a gida na haifi Zara ba, to zan iya rantsewa da Allah an yi min musayar ta ne, ba tawa ba ce. Ga ta san bata ɗauko kamanni na da ku ba. Haka nan bata ɗauko halayyar ku ba. Ku shida na haifa. Allah ya ɗauki ran maza biyun da suke cikin ku. Sai ku mata guda huɗu da Allah ya bar min. Duk na aurar da ku uku akan matakin karatun zamani da na addini daidai gwargwado, ba mu tauye ku ba. Ga ku nan duka cikin rufin asiri. Amma Zara sam ta zamo zakka a cikin ku. Ita ba karatu ba, ba ga nutsuwar ba. Ita kenan kamar tunkiya. Duk inda ta gifta sai an ce kayya. Umma ta ƙare maganar ta kamar za ta fashe da kuka. Da ƙyar Anty Hafsa ta shawo kan Umma. Ta lallaɓi Zara ta buɗe bakin ɗakin, ta nufi kicin ta ɗauko abincinta wanda tuni ya sandare saboda hucewa. Ta zauna kamar wata saliha tana cin abinci. Anty Hafsa na mata faɗa akan rashin jinta. Ita dai bata tanka ba. Har lokacin sallar la'asar yayi ta tashi ta yi wanka. Aka ja wata kwashasshiyar jagira wanda ta samu matsugunni a gefen kunne. Ta ɗauko jan baki jajir ta dafsa bayan ta zagaye bakin nata da tarin baƙin kwalli. Ta juya da fuska tana madubi murmushi tana tsuke ɗan matsakaicin bakinta. A ganinta ba na biyunta wajen kyau. Duk da tana cikin ƙunci bai hana ta ganin kyawun nata ba. Sai dai a ranta kullum tana jin haushin me yasa Anty Hafsa da Anty Salma, kai har ma da Anty Lubna, duka suke farare tas, amma ita sai ta yi duhun fata. Ta ja tsaki ita ɗaya da faɗin, na dai san dama umman ba sona take ba, shi yasa ta haifo ni baƙa. Ta saka uniform na Islamiyya chic blue da suka ɗau guga suka yi lab da su. Ta fito har lokacin Umma bata daina fushi da ita ba. Ta kalli Umman cikin kulawa ta ce, Umma, na tafi. Umma ta ce, a da lafiya. Sauran yamma a kawo min ƙarar ki kin yi faɗa da wani mutum. Za ki bani labari. Ta turo baki ba tare da ta tanka ba. Umma ta yi tsaki da faɗin, shashasha kawai. Shekaru 12 amma fitinar ki ta fi ta masu shekaru 20. Ita dai gaba ta yi abinta kamar yadda ta saba. Ta fito lungunsu tana ƙunƙuni. Sharaf idanunta suka sauka akan na Ishaq wanda ya sarƙe hannayen shi akan ƙirjin shi. Ya kafe ƙofar lungun nasu da idanu. Duk da rashin tsoro irin na Zara, sai da gabanta ya faɗi. Amma da yake tsiwa gare ta, sai ta murguɗa mishi baki da faɗin, kurwa ta kur nama na ɗaci mai ɗaci dan shi mara ɗaci ya ci ƙoƙon tsuliyar shi. Ishaq duk da baya jiyo abin da take faɗi, shi dai komai take cewa a haka burge shi take. Yana son ɗan murguɗaɗɗen nan nata. Ya lumshe idanu da ya tuno da Zara gab da bikinsu, ya kafe ta da idanu. Tana yi mishi murguɗi da faɗin, kallon fa. A lokacin murmushi ya saki yana ce da ita, nan da wata 2 sai na tsotse bakin murguɗaɗɗen nan naki. A lokacin dariya ta saki da cewa, kai yaya Ishaq, baka jin kunya ta? Ni fa ƙanwarka ce. Ya rintse idanu kamar zai fashe da kuka, a fili ya furta, I really love you Zara. Ina son koda mace mai sunan ki ne, bare kuma mai kamanni da ke. Ƙarfe 4 na yamma daidai lokacin da matashin ya cinna hancin motar tashi ya zuwa cikin tanƙamemen gate ɗin gidan tare da matsa hon wanda ya saka mai gadin tashi da sassarfa ya zuwa buɗe ƙaton gate ɗin. Kamar almara ko mafarki haka Baba Yusha'u yake kallon fuskar ubangidan nashi cike da zallan nishaɗi. Ya sake murza idanuwa a ranshi yana ayyana, shin an ma oga kyautar ɗan mutum ne da kayan shi ko me? Ganin ya kasa aiwatar da aikin shi ya saka Ishaq sake masa hon da ƙarfin gaske wanda ya saka Baba Yusha'u tale gate ɗin yana washe haƙora da faɗin, barka ubangidana, barka da zuwa Isiyaku na Zara, baban Zara, kaga angon Zara'u. Ishaq ya lumshe sexy idanun shi lokaci guda yana jin wani yanayi yana tsalga ainihin ƙasan zuciyar shi. Ya idasa shigowa hancin motar lokacin da ya saka hannu a aljihun jeans ɗin shi ya dumbuzo kuɗin da ba zai tantance adadin su ba. Ya damƙa su ga Baba Yusha'u wanda tuni ya wucewarsa. Wanda tuni ya warce su yana sake jinjina ma Ishaq ɗin. Ya fita daga motar bayan ajiye ta a mahallinta. Yana cilla keys ɗin motar sama yana cafewa, a tattare da shi akwai zallan nishaɗin.
Da ya kwashe watanni 6 gam ba tare da ya yi makamancin haka ba. To masu saurare, za mu dakata.